Rigar Datti, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. A Kano, an kai lefe sannan ana ta hidimomin biki. Sai dai sam Ashraf abin nan baya gabansa. Tabbas ya san a ransa yana son Anisa, sai dai baya jin wani farin ciki game da wannan auren. Ita kaɗai take kiɗanta take rawanta. Duk ɗinkunansu sai Habib ya samu suka je suka siyo. Sam Ashraf baya walwala bare farin cikin wannan auren. Duk yanda Anisa ta so daurewa kar ta nuna mai jin haushinta, sai da ta kasa ta mai magana. Sai dai duk sanda ta mai magana kanta abin yake komawa. Ƙarshe ta zo tana ba da haƙuri. Gida ya fara taruwa da mutane. Little kam sai rawar kai, ɗinkuna ta yi ya kai kala 10. Ta yi musu kuma anko da Nafi kala 5. Murna kam ba a cewa komai a gun su Umma. Yau saura kwana 2 a fara hidimomin biki. Momi ta kira Ashraf zuwa falonta. Bayan ya zauna ne Momi ta kalle shi cikin kulawa tare da tattara hankalinta kansa. Ta fara magana cikin kulawa. "Ashraf, yau saura kwana 2 a ɗaura maka aure da 'yar uwarka." Ashraf kansa na ƙasa sai dai bai ce komai ba ta ce, "Muhammad." Ɗagowa ya yi cikin mamaki, don bai taɓa ji ta faɗi wannan sunan ba, don sunan baban mahaifinsa ne. Momi ta kalle shi ta ce, "Ka yi haƙuri abin da na yi maka." Kallon mamaki yake bin ta da shi ya ce, "Na me?" Ta kalle shi idanuwanta a raunane ta ce, "Ashraf, na sani sarai abin da na maka shekarun baya masu yawa shi ne ya sa ka zama haka. Sam ba ka son 'yan uwanka, kanka kawai ka sani. Ba ka tunanin maganar da za ka faɗa ko zai ɓata ma wani rai." Ashraf dai kallonta kawai yake. Momi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ba za ka taɓa fahimtar me ya sa na auri ƙanin mahaifinka ba daga rasuwar Abbanka ba har sai lokacin da ka san komai na gidan nan da kuma abin da ke cikin zuciyar kowa na gidan nan." Ashraf da mamaki ya ce, "Momi." Ta sakar masa murmushi ta ce, "Na sani na yi laifi a gare ka na rashin sanar da kai komai da na yi har sanda aka haifi Little. Sai dai ina so ka sani, komi na yi a rayuwa to tabbas don kai na yi shi. Ban taɓa yin wani abu don in faranta wa kaina rai ba. A koda yaushe kai nake fara sawa a gaba akan komai na rayuwata kafin in yi tunanin kaina." Shiru tai sai dai ta kawar da kanta gefe kaɗan, alamar so take ta ɓoye ƙwallarta. Ashraf kam kalaman Momi sun taɓa shi, sai dai har yanzu gani yake ko ma miye dalili, shi bai fahimci dalilin aurenta da ƙanin Abbansa ba. Momi ta ɗan ja hanci sannan ta ce, "Mahaifinka na tsananin son ƙaninsa, sannan babban burinsa bai wuce ya ga ya haɗa zuri'a da shi ba. Na sani, da yana da rai sai ya fi kowa farin cikin wannan abin, duk da ya san shi ƙanin nasa ba son sa yake ba." Ashraf ya kalle ta cikin mamaki ya ce, "Momi, me kike nufi da ba son shi yake ba?" Momi ta yi murmushi ta ce, "La, ba haka zan faɗa ba, suɓutar harshe ne." Ashraf ya yi shiru sai dai tabbas ya san da wani abu. Momi ta yi saurin wayancewa da cewa, "Ashraf, ka san me ake nufi da aure? Ba sai na sanar da kai ba. Don Allah ka riƙe matarka yadda ya dace. Anisa na son ka, kowa ya sani." Ashraf bai amsa ba, hakan ya sa Momi ta ce, "Ashraf, maganar aiki." Kallonta ya yi sannan ya daure ya ce, "Momi, mai yasa kike so in fara aiki a kamfanin Abba?" Momi ta ce, "Saboda haƙƙinka ne." Ashraf ya yi murmushi ya ce, "Idan na fara aiki a wane matsayi kawu zai zauna? Sannan ni a wane matsayi employees na kamfani ɗin za su ɗauke ni?" Momi da mamaki ta ce, "Ashraf, me kake nufi?" Ya yi murmushi sannan ya ce, "Zan fara aiki a kamfanin Abba, sai dai ba wai a matsayina na magaji ba. Ina son ne in amshi haƙƙina da ƙoƙarina ba wai don ni ɗan Abba ba ne." Momi ta jinjina kai ta ce, "Kana nufin za ka fara aiki a kamfanin daga farko? Tun daga kan intabiyu?" Kai ya ɗaga. Momi ta yi murmushi. Lallai ta yaba da tunanin ɗan nata. Ta sani sarai dama yana da hangen nesa. Sai dai ba ta taɓa tunanin zai yi tunani haka ba. Nafi ce zaune tana shafa mai Feri ta kalle ta ta ce, "Nafi, yau tun da kika tashi na ga kamar ba ki da lafiya." Nafi ta kalli Feri ta ce, "Feri, don Allah tambaya." Kai Feri ta ɗaga mata alamar eh tana ji. "Yayana ne zai yi aure a satin nan. Na rasa me ke damuna sam. Duk sanda na tuna sai in ji raina yana ɓaci." Feri ta kwashe da wani dariya ta ce, "Innocent Fina, dama haka kike? Oh, a ido kamar." Nafi ta ce, "Ban gane ba. Wani abun ne?" Feri ta fara tafi ta ce, "Innocent girl, yayan naki uwa ɗaya kuke ko uba ɗaya?" Nafi ta girgiza kai. Feri ta ƙara sa dariya sannan ta ce, Gaskiya Fina kin tashi daga innocent kin koma green snake. Nafi ta yi mata kallon mamaki ta ce, "Ni na tambaye ki abu ma baki amsa min ba kin buge da dariya." Fairy ta ce, "Good, haka nake son ki. In abu bai yi miki ba ki fito ki faɗi gaskiya. Sannan zancen yayanki ai ba komai ba ne, son shi kawai kike." Da sauri Nafi ta miƙe ta zura hijab ɗinta ta yi waje tana cewa, "Ni wace ni, ni kaza." Yau ce ranar da za a fara gudanar da event. Da sassafe Little da Habib suka zo suka ɗauki Nafi. Sun yi murna sosai da ganin juna. Sai dai Little ta damu da ganin yacce Nafi ta rame sosai. Hatta Habib ya ga haka. Nan suka taho a hanya Little na ta tsokanar ta akan ta ba ta labarin makaranta. Nafi kam sai dai ta yi dariya kawai. Haka suka yi ta tafiya. Little duk ta ishe su da labarin biki. Nafi kam shiru kawai ta yi sai yaƙe da take yi. Daga Kazaure zuwa Kano ba wani nisa ne da shi ba. Amma saboda Little ta ƙyale ta da zancen bikin nan, sai Nafi ta tsiri yin barci a hanya. Hakan ya sa Little ta ƙyale ta. Sai dai ta maida akalar hirar tata kan Habib. Har suka iso gida Nafi dai idanuwanta a rufe suke. Tunda suka shigo kuwa ta san lallai biki ya zo. Don gida ya cika da mutane. Nan Habib ya yi fakin suka koma suka fito. Sun fara zuwa ɓangaren Momi suka gaishe ta. Cikin farin ciki ta kalli Nafi ta ce, "'Yar makaranta kin iso?" Nafi ta ɗaga kai. Momi ta ce, "Ki je ki yi wanka ki ci abinci ki huta don yanzu kin san da baƙi da yawa a gidan. Hutu ba zai samu ba anjima." Nafi ta amsa da to fuskar ta cikin farin ciki. Ɓangaren su suka wuce, tana isa ta faɗa toilet ta yi wanka. Kafin ta fito Little ta ɗauko mata kaya a cikin sababbin da Ashraf ya yi mata ba ta sa ba. Nafi ta yi murmushi sannan ta sa kaya. Ta ci abinci sosai, gaskiya ta yi rashin abincin gida. Ta gama kenan Ashraf ya kira Little a waya. Nafi tana ji Little ta ce, "Hello yaya." Ta ji gabanta ya faɗi. Ji ta yi Little ta ce, "Eh ta dawo." Sai kuma ta ji ta ce, "To amma yaya?" Jin shiru ya sa Nafi ta san ya katse wayar, don shi dama ba ya jira. Little ta bi wayar da kallo sannan ta ce, "Wai ki je ki gyara mai ɗakinsa. Ya ba Habib makullin ɗakin, sannan in kin gama ki ajiye a gunki zai amsa." Nafi ta yi murmushi sannan ta ce, "To." Little cikin ɓacin rai ta ce, "Nafi ba ki ji haushi ba?" Ta kalle ta ta ce, "Na me?" Little ta ja wani dogon tsaki ta ce, "Yau kika dawo bai tambaye ki makaranta ba. Sai ya sa ki aiki." Nafi ta ɗan harare ta kaɗan ta ce, "Ke kuma menene naki?" Little ta kama baki cikin mamaki. Ta san Nafi in dai abu ya yi mata ko bai yi mata ba ba ta taɓa magana. Sai dai ta yi ƙasa da kai. Cikin mamaki Little ta ce, "Ba komai nawa." Nafi ta miƙe tare da wanke hannu ta yi waje ranta wasai. Farin ciki take za ta ga Ashraf. Da isar ta ɓangaren ta ga ƙofar a buɗe. Sannan ga kayayyaki nan a waje da alama gyara ma ake. Nan ta tsallaka ta shiga falo. Mata ta gani su huɗu suna ta jera sababbin kaya a falo. Nafi ta gaishe su sai dai kowa kallonta yake cikin mamaki. Wata daga cikinsu wacce kana ganinta ka san ƙanwar Umma ce ta daure ta ce, "Yarinya ke kuma wace ce kuma me kike yi a nan?" Kallon su ta yi sannan ta yi ƙasa da kai. A zahirin gaskiya ba ta san me za ta ce ba, ba ta kuma san me za ta kira kanta ba a gidan nan. Ji ta yi an ce, "Me kike a nan, ba aiki ya sa ki ba?" Da sauri ta ɗago ta kalli inda ake magana. Habib ne tsaye a bakin ƙofar ɗakin Ashraf. A hankali ta wuce su zuwa gunsa. Habib ya miƙa mata makulli sannan ya ce, "Gimbiya miye naki na tsayawa?" Ta kalle shi ta ce, "Gaishe su ne." Habib ya ɗan matso kaɗan ya ce, "Ki kiyaye kula mutane irin wannan. Kar abu ya ritsa da ke ki sa ni a tashin hankali." Da mamaki ta kalle shi. Ita za ta yi abu to shi kuma miye nashi na shiga tashin hankali? Ta buɗe baki da niyyar tambayarsa kawai ta ga ya wuce ta ya fita. Bayansa ta bi da kallo. Sannan ta shige ɗakin Ashraf ta rufe. Ba shakka 'yan jere sun sha mamaki. Wacce wannan za ta zo ta shige ɗakin Ashraf? Ita kam Nafi tana shiga ta cire hijabinta ta shiga gyara. Ba laifi ɗakin ya yi ƙura. Ta daɗe tana gyara ɗakin kafin ta nufi toilet. Ta wanke shi tas sannan ta wanke towel ɗin da ke ciki. Tana gamawa ta ji bayanta ya ɗan amsa. Murmushi ta yi har haƙoranta suka fito ta ce, "Wato jikinki ya fara sanyi ko? Ai in a riga ne aikin da ya ci uwar wannan ma ba ta jin wahalarsa." Air freshener ta fesa a ɗakin sannan ta jawo mai ɗakin ta kulle tare da zare makullin. Sallama ta yi musu ba su amsa ba, ita dai ta yi gaba. Yau Arabian night za a yi. Bayan magariba kowa ya shiga yin kwalliya ta gani ta faɗa. Nafi kam tana zaune tana karatu. Little wacce ƙawayenta suka zo suna ta shiri. Kallon ta Little ta yi ta ce, "Nafi wai miye hakan?"
Ta ce, "Na me? Kina ganin kowa yana shiryawa amma ke kina zaune, sannan ga kayanki nan na fito da su ban ga alamar kina da niyyar sawa ba." Nafi ta kalli kayan. Riga ce da wando sai doguwar riga baƙa, sai dai an bi ta da kwalliyar duwatsu. Rigar ta yi kyau sosai. Nafi cikin mamaki ta kalle su. Kowa riga da wando ya sa yana ta kwalliya. Ta ce, "Little, kin san dai ba zan iya fita a haka ba." Little ta yi dariya ta ce, "Mu ma ce miki aka yi haka za mu fita?" Ta faɗa tare da ware mata after dress ɗin ta ce, "Wannan za mu sa." Nafi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Za ku yi kyau, ni kam ba da ni ba." Little ta ɗaga wayarta ta ce, "Shi kenan, bari na kira Yaya na ce mai kin ce wai ke ba za ki iya zuwa gun bikinsa ba." Da sauri Nafi ta miƙe ta ƙwace wayar. Ƙawayen suka sa dariya. Nafi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Na ji, zan saka kuma za ni, sai dai ina gefe." Little ta ɗaga mata kafaɗa alamar wannan kuma ruwanki. Little da kanta ta zauna ta shiga yi ma Nafi kwalliya. Ita kam Nafi ba ta so, gani take kamar ba mai buƙatar ta a gurin. Miye nata na wani kwalliya? Nafi ta yi kyau sosai, don zan iya cewa tun da ta zo birni ba ta taɓa yin kyau irin na yau ba. Mayafin abayar Little ta yi mata rolling, ta yi kyau sosai da sosai. Ba wani kwalliya na ku zo mu gani ba ne ba, sai dai in ka ga Little lalle ba za ka taɓa cewa ba a birni take ba. Dukansu wando ja suka saka. Hakan ya sa suka sai takalmi ja flat, sannan 'yar ƙaramar jakar da ke rataye a kafaɗarsu ma ja ce. Sun yi kyau sosai don ankon shigar su kaɗai suka yi. Sun fita reras da su. Little na riƙe da hannun Nafi. Tun a gida ma duk wanda ya kalle su sai ya yaba musu. Nan suka shiga ɗaya daga cikin motocin da aka kawo na ɗaukar mutane zuwa gun da za a yi event ɗin. A can ɓangaren Anisa kam tana can gidan aminiyarta an kira mai kwalliya tana tsantsara mata. Ganin an kusa gamawa ya sa ta ɗau waya ta kira Ashraf. Sai da ta kusan katsewa ya ɗaga. Cikin salon jan hankali ta ce, "Hubbi, ka shirya?" Ya ce, "Ku mata ai ku ne aka sani da shiryawa, ni wane shiri zan yi?" Ta yi murmushi sannan ta ce, "Ka taho ta gidan su Abida sai mu tafi." Cikin mamaki ya ce, "Ban gane ba." Ta ƙara shagwaɓa murya ta ce, "Dama ba kai za ka kai ni ba? Ai tare za mu je wajen." Ya ce, "So?" Ta ce, "To shi ne nake faɗa maka ina gidan Abida. Ka zo mu tafi tare." Ya ce, "Ni na kasa fahimtar ki, miye zai sa sai na zo mun tafi tare?" Miƙewa ta ganin yana neman dizga ta a gaban ƙawayenta ta yi ɗaki ta ce, "Yaya, haka fa ake yi." Ya yi ɗan tsaki ya ce, "In haka ake yi sai aka ce dole sai na yi." Mamaki ya kama ta ta ce, "Yaya, ka taɓa ganin amarya ta je gun biki daban ba tare da ango ba?" Ya ce, "Sai a fara a kanki. Don ni kam ba direba ba ne. Babu kuma dalilin da zai sa in zo in ɗauke ki ke da ƙawayenki bayan ina da abin yi." Idanuwan Anisa ne suka canza kala ta ce, "Yanzu dai kana nufin ba za ka zo ba kenan, Yaya?" Ya ce, "Ba wai ba zan zo ba gaba ɗaya. Sai dai za ki iya zaɓa, in har na zo na kai ki to kuwa ina ajiye ki zan yi tafiyata." Anisa ta furzar da wani iska ta baƙin ciki ta ce, "Shi kenan, za mu zo a motar Abida." Bai amsa ba ya kashe wayar. Bin wayar ta yi da kallo ranta a ɓace. Sai dai don kar su gane ya sa ta fito tana zumbure-zumbure. Abida ta ce, "Nisa, ya aka yi, ko ke da angon ne?" Ta ƙara taɓa fuska ta ce, "Wai suna tare da abokansa su kuma shi ne suka ce wai in yi haƙuri mu tafi da ke. Akwai abin da za su ba shi ne, da ba zai samu damar zuwa ɗauka na ba." Suka sa mata dariya. Abida ta ce, "Sai ki yi haƙuri, ai uzuri ne." Anisa ta harare ta, sannan ta zauna aka ci gaba da kwalliya. An gama kwalliya suka taso suka taho. Amarya ta yi kyau sosai da sosai. Don maganar gaskiya Anisa dama kyakkyawa ce. A gun event kuwa, amarya ta iso sai dai ango shiru. Ga shi ba dama ta shiga ta zauna ita kaɗai. Duk yanda Anisa ke kiran layinsa, sam bai ɗaga ba. Little ta taho rai a ɓace ta zauna kusa da Nafi ta ce, "Nafi, wallahi Yaya nema yake ya ja mana magana." Nafi ta ce, "Na me?" Little ta yi ajiyar zuciya ta ce, "An neme shi an rasa kuma Habib ya ce wallahi yana cikin gun nan, don tare suka shigo." Nafi da mamaki ta ce, "An kira shi a waya? Tun ɗazu ake kiran shi amma shiru bai ɗaga ba. Ga su Momi can da Umma kamar za su yi faɗa." Nafi wacce duk jikinta ya yi sanyi ta ce, "A neme shi mana, to ko wani abin ne ya same shi." Hararar ta Little ta yi ta ce, "Yaro ne shi?" Nafi ta miƙe da sauri ba ta ce komai ba kawai ta yi baya da sauri. Sauri take yi tana tafe tana addu'a Allah ya sa ba abu ne ya same shi ba. Duk ta gama rikicewa sai kutsawa cikin ƙuryar gun take yi. Gun ba kowa sai dai akwai fitilu su ma masu ɗan duhu.
Nafi tana tafe tana waige-waige. Saura ƙiris ta faɗa kwata. Allah ya taimake ta sai dai takalminta ɗaya ya faɗa. Zare ɗayan ta yi ta riƙe a hannu. Ko kulawa ba ta yi ba haka take ta tafiya. Yanzu kam har gudu take haɗawa da shi ji kake tim. Ƙafarta ta buge da wani dutse ta faɗi. Miƙewa ta yi ba tare da ta duba ba ko ta kula da ƙafarta ba, wacce ta ji ciwo sai jini yake ba ta yi ba. Daga can bakin wani pool ta hango mutum a tsaye ya ƙura wa ruwan ido. Tana ganin shi ta baya ta san shi ne. Da gudu ta ƙarasa inda yake. Ta tsaya kawai tana haki. Ashraf ya juyo gabansa jin alamun mutum. Mamaki ne ya kama shi yake kallon Nafi. Idanuwanta suka zubo da hawaye. Ta sa hannu ta share da sauri tare da cewa, "Ba abin da ya same ka?" Kallonta ya daga sama har ƙasa. Kayanta duk sun ɓaci. Ya bi ƙafarta da kallo. Duk jini ya ɓata ƙafar. A hankali ya matso dab da ita har tana jin numfashinsa. Ya sa hannu kamar zai ranƙwashe ta a kai. Da sauri ta runtse idanuwanta ƙyam. Ya girgiza kai. Ba ta yi aune ba ta ji ya sure ta. Idanu ta buɗe cikin mamaki da tsoro. A can kan kujera wacce ake hutawa in an yi wanka ya ajiye ta. Sannan ya ƙarasa bakin ruwan ya ɗebo ruwa a hannayensa ya fara zuba mata a ƙafa. Gaba ɗaya Nafi ta kasa ɗauke ido daga kan shi. Har ya gama ɗebo ruwa ya wanke mata. Duk da raɗaɗin da take ji sai leɓe kawai da take cizawa. Sannan ya kalli inda ta yanke. Sosai gun ya shiga ciki da alama ƙarfe ne ko kwalba ya mata wannan aikin. Hannu ya sa a aljihunsa ya ciro hankacif sannan ya ɗaure mata gun da shi. Miƙewa ya tsaye sannan ya kalle ta ya ce, "Za ki iya tashi?" Kai ta ɗaga mai idanuwanta sun yi tsuru-tsuru. Ta ɗaga za ta miƙe ta ji wani zugi a ƙafarta, wanda sai da ta yi ‘yar ƙara saboda azaba. Baya ta yi kamar za ta koma kan kujera da sauri ya sa hannu ya taro ta. Idanuwansu ne suka haɗu da juna. Ashraf ya kalle ta sannan ya ce, "Ba kya gani ne?" Kallonsa ta yi ba tare da ta amsa ba. Ya girgiza kai sannan ya ce, "Ta ya za ki bari har ki ji irin wannan ciwon?" Ƙasa ta yi da idanuwanta. Saukar da ita ya yi ta koma ta zauna kan kujerar da ta miƙe. Hararar ta ya ce, "Yanzu ya kike so mu yi?" Ta yi ƙasa da kai sannan ta ce, "Ka je kai. Ai jeranka ake yi. Ni zan ƙaraso da kaina." Ta ɗauka ba zai tafi ba ganin ba yanda za a yi ta iya tafiya. Amma ga mamakinta gani ta yi ya yi gaba. Kallonsa ta yi idanuwanta suka cicciko ta sunkuyar da kanta cikin rashin jin daɗi. Ba ta yi aune ba ta ji kawai an sungume ta a tsorace ta buɗe idanuwanta cikin ruɗewa ta ce, "Yaya sauke ni don Allah." Ya murtuke fuska ya ce, "Kina tunanin ba zan iya ba?" Kai ta girgiza alamar a'a. Sannan ta ce, "Tsoro nake kar wani ya gan mu a haka." Wani murmushin rainin hankali ya mata ya ce, "Ke dai kina tsoro kar Anisa ta yi miki duka." Nafi ta yi ƙasa da kai sannan ta ce, "Allah da gaske nake, ka ajiye ni please." Bai kula ta ba ya ci gaba da tafiya. Sun kusa isa filin gun sai ga Little da Habib sun taho ta gun suna neman Ashraf. Daga ɗan nesa kaɗan Little ta ga alamun kamar su ne. Hakan ya sa ta ƙaraso gun da sauri. Kallon mamaki ta yi musu. Habib ne ya ƙaraso gun shi ma cikin mamaki ya ce, "Ashraf miye haka?" Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Na me fa?" Habib ya kalli Nafi wacce ta yi tsuru-tsuru da ita ya ce, "Event ɗin aurenka fa ake yi." Ya ce, "Sai me? Abin haramun ne ko me?" Habib ya ƙara kallonsu sai dai amsar Ashraf ya sa ma ya kasa magana. Little ta daure ta ce, "Yaya yanzu in mutane suka gan ku a haka me kake tunani?" Zai yi magana kenan suka ji ana zabga salati daga bayansu. Ashraf ya kalle su. Umma ce da 'yan uwanta ga Anisa a tsaye cikin tsananin mamaki. Ashraf wuce su Little ya ba tare da damuwa ba ya gifta su Umma. Sannan ya ajiye ta akan kujera daga baya. Sannan ya kalli Umma ya ce, "Umma me kuke a nan?" Kan jakar uba. Abin da za ka tambaye mu kenan? Ashraf ya kalli Anisa wacce ta fara hawayen baƙin ciki sannan ya ce, "Na ga kamar abin yara ne ban ɗauka manya ma za su zo ba." A zuciye Umma ta matso ta ce, "Me kake aikatawa a nan kai da waccan munafukar yarinyar a ranar shagalin bikinka?" Ya kalli Nafi cikin salon rainin hankali ya ce, "Wacce? Waccan yarinyar?" Umma ta kumbura kam. Ya yi murmushi sannan ya ce, "Ƙaramin accident ne ya same ta shi ne na taimaka mata." Umma ta kalli Nafi cikin ƙuluwa sannan ta kalli Ashraf ta ce, "Accident? Shi accident ɗin bai tashi ba sai a ranar bikinka. Ko dai tsabar kinibibi da munafurci ne hakan?" Ashraf bai tanka ba ya kalli Anisa da take kuka. Matsowa ya kaɗan sannan ya ce, "Mu je ko mutane na jira."
Hawayenta ta share sannan cikin ɓacin rai ta ce, "So masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.